أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 20 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na farko miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, rana ita yau mun shiga kan babi na 20. Mun karanta ayoyin sai lokaci yayi. To yau za mu komo farkon babin, babi na 20 daidai, kuma za mu tashi kan darasi na 30. Na'am. Mala ya ce babun fid dalalati ala khairin wa du'a'i ila hudan aw dalalatin. Mala ya ce babi yana karantar da mu fid dalalati ala khairin, yana karantar da mu a cikin sha'anin nunna wa mutane abubuwan alkhairi, nunna mutane akan aikata alkhairi, wa du'a'i ila hudan, da kiran mutane zuwa ga shari'a, su karɓi shari'a, au dalalatin, ko kiran mutane zuwa ga bata. Abinda babu zai karantar da mu, in kai kira zuwa ga alkhairi ga matsayinka, in mutum ya kira zuwa ga sharri ga matsayin shi. Mun gane ko? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wada'u ila rabbik, kai ta kiran mutane zuwa ga Ubangijinka, kai ta kiran mutane zuwa ga bauta ga Ubangiji. Wa qala ta'ala, har wa Allah maɗaukaki ya ce wada'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikimati, kai kiran nan abin nan, kai kira ga hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Kira da hikima da wa'azi mai kyau bayani ya gabata. Da Allah ya ce wado ila sabila rabbika bil hikima, al hikimar da ake nufi alquran. Kai kiran mutane zuwa ga alqur'ani, kai kiran mutane ga alqur'ani, wal mau'izatil hasana, wa'azi mai kyau akan hujja da dalilai. Duk abin da zaka faɗi Allah ya ce ko annabi ya ce. Mun fahimta ko? Kuma kar kai abin da zaka kore mutane, a'a, ya zan ba ra'ayinka ba ne, magana ce ta Allah ko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wa'azi mai kyau. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakakeniya wa junanku akan biyayya ga Allah kuma akan jin tsoron Allah. Da wannan ake so a yi taimakakeniya. Duk ɗan uwanka idan ya tashi aiki na alkhairi, aiki na da'a ga Allah, aiki na jin tsoron Allah, na biyayya ga Allah, to ka karfafe shi, ka kama mai cikin wannan. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce wal takum minkum ummatun, lalle ya kasance daga cikin ku a samu wata al'umma.
Yad'una ila alkhairi, masu kiran mutane zuwa ga alkhairi. A samu daga cikin ku wanda za su ta kiran mutane ga alkhairi, masu kiran mutane zuwa ga bauta ga Allah. Bangaren hadisai mali ya ce, wa an Abi Mas'udin Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amru, mutunan Madina wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man dalla ala khairin, duk wanda ya nunni akan alkhairi, falahu mithlu ajri fa'ilihi, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Allahu akbar. Idan kai nunni zuwa ga alkhairi, to da kai nunni ga alkhairi, wanda kan nuna ma alkhairi sai aikata, to Annabi ya ce kana da kwatankwacin ladashi. Wanda kuma wannan ya faru ne za ta haya wata gazuwa, sai wani bawan Allah ya zo wajen Annabi ya ce yana so ya ta yaƙi, ya ta yi jihadi, amma bai da abin hawa, bai da abin da zai ɗaukar ɗawainiya ya ta wannan yaƙi. To akwai wani sahabi tare da Annabi, sai ce zo in nuna ka akan mutunan da idan an ka tai zai ɗauka ɗawainiyar ka, zai baka abin hawa ka tai. To sai Annabi ya karanta wannan, ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajr fa'ilihi, duk wanda ya nunni akan alkhairi yana da lada wanda ya aikata. Ko gobe Allah ya baka hayya, kana da mutane wanda idan ka kai musu koken al'umma suna iya su aikata, kar ka yi a ƙasa a gwiwa, ka ribaci wannan damar da Allah ya baka. Ka riƙa kiran mutane zuwa ga wani ya kamata wuri kaza ku yi kaza, wuri kaza ku taimaka da kaza, su wani ya kamata ku yi musu kaza. To wallahi idan sun kai musu, tamka kai ne kai wurin Allah, saboda mai kayi nuni zuwa ga alkhairi. Allah ka sa mu iya. Saboda wasu haka Allah ya karkasa duniya, wani bai da hali amma kuma yana da hayya. To hayyatan da Allah ba kar ka mai shi ta wurin keta, ka ce ai mu muna da hanyoyi amma sai ta lalace dole a bido mu, wai sai ta lalace a bido shi, ko a yi bar shi ba mu sawa hannu sai ya kai lalawuri, sai ta kai lalawuri mu taimu maganta dan a san muna da matsayi. Wannan babu alkhairi aka wannan. Allah sa mu gano. Na'am, ya ce rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man da'a ila hudan, duk wanda ya kiraye mutane zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada ga wurin Allah, mithlu ujuri man tabi'ahu, irin ladan wanda bi shi. Duk idan ka kire mutane zuwa ga abin da yake shari'a, to kiran su da kai sun ka aikata, duk ladar da za a ba su ita za a baka, irin ladar da an ka ba su irin ta za a baka. Allahu akbar. Annabi ya ce la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, kuma wannan ladar da za a baka irin tasu ba tare da an tauye komai nasu ba. Wannan Allah mai akwai ne, ya ba su sakamakon su wanda ya dace ya ba su. To kai kamisho ne, ba wai nasu ba ne an ka ɗibo an ka baka. Nasu nan na daban, wannan rahama ce ta Ubangiji, kamishon abin da ka kire mutane ne akai. Shi yasa Annabi ya kowa sakamako, Annabi ya kowa lada. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, ba ta yankewa. Dibatun turo Annabi har yanzu har karatun ga da muke yi, Annabi na da kamishi. Mutai wasu su yi ta, Annabi na da kamishi. Shi yasa Allah ya ce Annabi kana da sakamako, kana da lada wanda ba ta yankewa. Sadaqatul jariya ba ta yankewa ta Annabi. Allahu akbar. Saboda ya kire mutane, shi ya zo da wannan shari'a, shi ya zo da wannan shari'a. Annabi ya ci gaba ya ce wa man da'a, haka wanda ya kiraye mutane ila dalalatin, zuwa ga bata, la hawla wala quwwata illa billah.
Haka wanda ya kire mutane zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi, yana da kwatankwacin zunubi, mithlu athami man tabi'ahu, irin zunubi wanda sun ka bi shi. Kan misali da mun ka muku kwanan baya, wanda sun kai sanadiyar kawo suna garin ga, sai Allah ba su kamishi. Ana aikata su Allah na ba, ana aikata ta Allah na ba su kamishi. To haka wanda ka bid'a garin ga, shi wanda ka bid'a garin ga haka ne, ana aikata shi a samu laifi. To haka kuma wanda ke mutane zuwa ga banna, wanda koya mutane suware garin ga, da bori, da kiɗe-kiɗe, da sarbe, da roƙo, da kiɗa, duka ana aikata shi a samu kamishi. Akwai musiba ko? Allah ka sa mu zama masu nuni akan alkhairi. Allah ka sa mu zama masu kiran mutane zuwa ga shari'a, zuwa ga alkhairi. Annabi ya ce, la yanqusu zalika min athamihim shay'an, ba a tauye komi cikin zunubansu, ba a rage komi cikin zunubansu. Abin nan da sun ka kirayi mutane akai, in zunubi dubu dubu an ka ba wanda sun ka aikata, su ma za a ba su kamisho dubu dubu, ba a rage komi cikin zunubi waɗancan. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Wannan rawahu Muslim. Wa ana Abil Abbas Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan cira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yawma Khaybara, Annabi ya faɗa ranar Khaybara. Me Annabi ya faɗa? Annabi ya ce, la'udiyanna rayata gadan. Annabi ya ce gobe zan bayar da tuta ta yaƙi rajulan, ga mutunan da idan ni bashi wannan tuta, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai yi fatahi, Allah zai yi budi akan hannunsa. Duk wanda aka ba wannan tuta, Allah zai yi fatahi akan hannayensa. Idan ya tahi inda zashi, zai ci garin, zai ci yankin da anka tura shi, mutane za su fahimci addini, wanda sun kaki za a karya su. To duk wanda na ba wannan tuta gobe zai dace da wannan, Allah zai yi fatahi ta hannunsa. Da Allah shi fatahi ta hannunka, me kake tunani? Sahabbai ya kake tunani? Haba. Da Annabi ya faɗi wannan, ya ci gaba kuma ya ce musu, shi wannan mutum kuma yuhibbullaha, yana son Allah, wa rasulahu, kuma yana son manzan Allah. Kaga samu shaida ko? Annabi ya ce abu nabi kuma wa yuhibbuhu Allah, Allah da kai ne yana so ne, wa rasuluhu, kuma annabin Allah yana son shi. To kaga dukkanin sahabbai radiyallahu anhu wa radu anhu ko? Amma yanzu abin da suke ƙauna suke fata, kowanne shi na ganin ina ma a ce shi ne, ina ma a ce shi, dan saboda ga shaida ƙarara ta bayyana, yana son Allah, yana son manzo Allah, Allah na so ne, manzo Allah na so ne, kuma za a samu fatahi ta hannunsa. Kai, Annabi da ya faɗi wannan magana, fabatan nasu, sai sahabbai sun ka kwandare, sun ka kwan yadukuna lailatahum, suna tattamnawa cikin wannan daren nasu, shine yadukuna, ana ta kutsa cikin wannan magana. Eh, in ma gidanka ka tare zaka yi magana, in tare abokinka na zaka yi wannan magana. Wannan mutum wane na kuma wanda za a ba wannan tuta ta hannunsa Allah zai yi fatahi, kuma Allah na so ne, Annabi na so ne, shi na so Allah, shi na son manzo Allah. Kai, wani mutum ne wannan. Haka sahabbai sun kwandare suna tattaunawa akan wannan magana, ayyuhum yuqaha, wai wani na daga cikin su za a ba shi ita, wani na cikin su za a ba wannan tuta, wani na zai samu wannan shaida. Dan duk wanda aka ba shi wannan tuta ya samu wannan shaida har duniya ta nade. An san yana son Allah, yana son manzo Allah, Allah na so ne, manzo Allah na so ne, kuma ta hannu ne an samu budi, an samu fatahi. Allahu akbar. Falamma asbaha nasu, lokacin da mutane sun kawai gari, sahiya ta yi, ya kake gani? Gadau ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai sun kai sammako zuwa ga Annabi, kulluhum gabaɗansu, kowane daga cikin su yarjuna ayyu wadaha, kowane cikin su yana ƙauna, yana sa rai a bashi wannan tuta. To kamar mu kalle su, ga sahabbai Sahiya ta yi, kuma annabi ya ce in sahiya ta yi, ga su ga annabi, la ilaha illallah. Faƙala, sai annabi ya ce, aina Ali bin Abi Talibin? Allahu akbar. Annabi ya ce, ina Ali bin Abi Talib? Ina shike? Kuma babu shi cikin taron ga. Dan san dai Allah ya kaddare abu naka ne, to duk duniya, duk duniya karkare akan abin da naka na, babu yanda za a yi. Wani ma ba zai taba kawo ka ba, ya ce wani na za a yi maka kaza, wani na za a ba kaza, amma Allah ya kaddara naka na, an kare. Kaga duk ga sahabbai su a nan, amma Sayyidina Ali babu shi nan. Amma kuma shi annabi ya tambaya, ina Ali bin Abi Talib? Annabi na faɗa haka, faƙila, sai sahabbai sun ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, huwa yashtaki ainihi, yana cin gida yana fama da ciwon ido, ko ma lahiya bai da ma lahiya, kuma rabo na shi ne. Shina gida yana fama da rashin lahiya na ciwon ido. Sai annabi ya ce mi? Fa arsalu ilaihi, sai annabi ya tura sako zuwa gare shi. Nan kala da anka ce kenan marwayacin hadisi ne, sahabin kala sai ya ce fa arsalu ilaihi, sai annabi ya tura sako zuwa gare shi. Annabi ya ce a tai a zo min da shi. Eh, annabi ya ce ku tai ku zo min da shi. Fa utiya bihi, kaga sai an kaso da shi. Kaga sai da ma an ka shawo shi, sai da an kaso da shi, saboda idanu sun sha mai kai. Ana zawwa da shi, fa basaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainihi. Allahu akbar. Sai annabi ya addu'a ya tohi cikin idanunsa. An kai addu'a, la ilaha illallah. Addu'a annabi ta fa wada alahu, eh, da wani ko ya warke ha abada ka. Wada alahu, annabi ya mai addu'a kai ko da an jima, fa bara'a, ya samu dama. Sha yanzu biya yanzu, eh, sha yanzu biya yanzu. Hatta ka allam yakun bihi waja'un, ka ce bai taɓa ciwon ido ba, ido sun koma gwar lahiya lau. Alhamdulillah. Ba bahu raya, sai annabi ya muka mai wannan tuta. Fa qala Ali bin Abi Talib, ga Ali an bashi wannan tuta, ga abin da shi ma zai faɗa. Yace, ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mislana, tahiyar da zani iyake sai sun zan irin muko. Kun fahimta? Ma'ana ya ta shi yaƙi sai sun san musulmi ko a'a, kenan dole au an wa karhan. To matashi ne ga ƙarfi ga imani, eh, so shi ka kowa zai kamar shi. In ta in yaƙe su annabi sai sun zan kamar mu ko a'a. Kada sai annabi ya ce mai, in fuz ala rislika, ci gaba ka doge dai akan wannan natsuwar taka, hatta tanzila bisahatihim, sai lokacin da ka sabka cikin garin su. Fa idza nazala bisahatihim fa sa'a sabahul munzarina. Allah ya ce idan mun ka sabka cikin garin mutane fa, to wannan subahin ba ta kyau. Eh, subahin ba ta kyau. Da an kai har da subahin ai shike da an kare. Eh, to shine annabi ya ce sai ka sauka a cikin garin su, summa da'uhum, sai ka kiraye su ila al-islam, zuwa ga musulunci. Kana zuwa sai ka kira su zuwa ga addinin musulunci. Kun ga shari'a ta musulunci ba da zuwa ake horon mutane, sai an kira su zuwa ga addini. Fa akhbirhum, ka ba su labari, bima yajibu alaihim, da abin da yake wajibi gare su, da abin da yake wajibi gare su, abin da Allah wajabta musu, min haqqin Allah ta'ala fihi, haƙƙin Allah wanda yake tare da su. Ka faɗa musu ga abin da Allah ya ɗora muku, ga abin da Allah wajabta muku. Annabi ya ce, fa wallahi, ina rantsuwa ga Allah, la ay yahdi Allah bika rajulan wahidan, Allah ya shirar da mutum ɗaya ta sanadiyyarka, khairul laka, shi alkhairi gare ka, min humarin na'ami, hiya da gargar raƙumma. Malama sun ce su wannan humrun ni'am kamar wancan lokaci su ne mafi tsada, su ne mafi tsadar raƙumma. To shi yasa ake misali da su. Kamar yanzu a yi ma misali, duk abin da ake gani ya yi kima, ya yi tsada, To mutum guda ya shiryu ta sanadiyar da'awarka, ta sanadiyar karantarwarka, ya hi ma alkhairi he da a cika ma garge na wannan abin. Kowane irin abu ne wanda ake gani yana da tsada. To ashe ba abin da ya zama alkhairi kamar a ta kiran mutane zuwa ga addini. Allah, musamman matasa, mu ƙara zamewa. Duk matasan da ake tare da su, kun ga sun bauɗe, suna ta biyan mawaƙa, suna ta shaye-shayen hargila, suna shaye-shaye. Duk yadda za ku yi ku jawo su zuwa ga sunna ta Annabi, wallahi ku iya ƙoƙari. Duk abin da za ku kashe akan mutane su fahimci sunnan Annabi, su fahimci addini, ba ku yi hasara. Mutum guda ya shiryu ta sanadiyyar ka, wallahi ya yi ma alkhairi da baka wannan duniya da abin da ke cikinta. Shi yasa kar a yi ƙasa a gwiwa. Idan kuna kira abokanku kuna gan suna ƙara bauɗewa, kar ku gashi, saboda ku ga manufarku, ga abin da kuke so su fahimta. To ba ku ga mawaƙa suna ta shaye mutane ba, sababe suna shaye mutane, balantana ku da adda addini mai kyau, balantana ku da shari'a mai kyau. Su ba su kasa ba, mu sai mu kasa. Ashe kar mu ƙasa a gwiwa, mu riƙa sayyawa hikima daban-daban, salo daban-daban. Akwai inda da'awa ba ta sai da da'awa. Eh, amma na akwai inda karatu shi dai ba shi sai da ɗan yayyahi. Eh mana. To inda ya kamata ya ɗan yayyahi a yi su, a yi ambaliyar ruwa. Wallahi, sai kaga mutane sun yi karatu sai shiga. Akwai wani ka kama shawon mai ayoyi da hadisai, Allah bai gane ba. Amma kai mai ɗan goma, duk inda kake sai yake wai wani yana aka wa'azi, hakkin ka zai ta yi. To wallahi dole inda karatu bai yi shi to a sa hikima. Eh, a sa hikima. Eh, hikimatun baliga. Da akwai wani kana kira ce kai wallahi wani kai dai ina ce maka lamarin kai wani ya ce ba ka san nahawu ba, baka da sarf, baka da balaga. Sai na hito kirkiri na hana maka. Ga matsala ta. Ka ji matsalar da yasa bai zuwa wurin karatu. Ga matsalar da yasa shi babu ruwan ma da karatu da addini. To in matsalar ta a gyara ta, dan shi komo cikin mutane. Wallahi ba ai hasara. Shi yasa ake son matasa a riƙa yin kwamiti domin a samu tallafi, a samu kuɗi. Akwai inda karatu zalla bai yi wallahi. Akwai inda karatu an ta zuba shi ba shi shi dai. Sai da ihsani tare da shi. Sai ga mutane sun kimtsu sun zanna ƙwarai. Mutanen da an gane da hargila shaye-shaye suna sarbe, suna biyan mawaka, sai ga sun koma cikin ku. Da yawa masu ga sun koma aiki shi ma gaba ɗaya. Wallahi, saboda hikimar da ake sayawa. Amma ku kun ka bar su da karatu sai karatu, karatu sai karatu. Idan Allah karatu za mu ta cewa ne, ka kira shi a sau wani abu. Ka cikin tarihin sahabbai hakan na ake ta yi. Haka ne ake ta yi. Shi yasa sahabi da an kame kuɗi, za mu gani su Abu Ubaida bin Jarrah da su Abu Ubaida bin nan Mu'az bin Jabal da su Huzaifa ɗan Yamani. Umar yana so ya karantar da sahabbai ɗabi'o'insu suna daban nan. Ya ce ku bari ku ga ɗabi'arsu, don ku san da mazaizai na wanda ni ina son a cika min masallaci da irinsu domin mu ta aikin Allah. Mutane ne wanda su ci gaba addini na suke so, tausayin mutane a gaba gare su. Umar ya hiddo kuɗi malam, kuɗi dinari 4,400, ya ce a kai ma Abu Ubaidah bin Jarrah. Ya ce in ka kai maka sai ya ido gami da shi da su. Wallahi ana kai mai su, wanda ya kai mai su ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ko da ajiya Abu Ubaida duk ya sa arabe matalaka, arabin bayan Allah shi. Wallahi. To wanda iya kira mutane ba da gudu zawa saboda Allah. Yace a aka gani, ya ce wallahi na gani. Duk rabe su yayi. Yace to eh kai Mu'az bin Jabal. Shi ma an ka bashi kuɗi irin su. Ana zuwa shi ma rarrabe matalakawa duk ba bayan Allah. Huzaifa ɗan Yamani shi ma an ka bashi. Huzaifa nan gare ka. Ka gani? Wallahi haka sahabbai suke. Shi yasa da'awa ya kaga tawar watsu ko ina, waɗanda ma ake gan faruwar su da addini. Ga mutumin da Annabi ya bashi garke na bisa, garke na bisa, tun daga wanga ɓangare har wanga ɓangare, Ya to shi yana so a taimaka mai, annabi ya ce ga dabbobi nan kora. Shi ko shugaban kabila ne. Kai, yana zuwa wajen kabila ya ce jama'a ku saurara, ku saurara, mi an matsayina? Sun ce shugaban mu kake. To na hito daga mutunan da yake kyauta baya jin tsoron talauci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Dan haka na yi imani, kowane cikin ku dole shi imani ku. Wallahi ko da jama'a sun imani. Dan Allah, mina na aka musu ihsani, ihsani. To amma mun ce sunna mun riƙe kan kan kan. Ce rayuwa ce wannan. Sai ga mutum ya shigo addinin musulunci, bakon shiga addinin musulunci, ya shigo maimakon shiga an karrama shi, an dan bashi ma na aiki da sauransu, ya shiga ƙarshen ta ma sai a sace shi ya koma gidan shi na jiya, saboda kowa ya riƙe. To haka na aka addini, haka na aka da'awa, haka na aka tallar sunna. Da an fara bayanin sunna ku ce kun ahlus sunna, an babu ihsani. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Na'am. Wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi. Qawluhu, hasara kalma ya ce yadukuna, ma ma'ana yadukuna? Ay yakhuduna, suna kutsawa, wa yatahaddathuna, kaga suna tattaunawa, an ka kwandare ana tattaunawa. Qawluhu, magana annabi da ya ce rislika, ma ma'ana rislika? Yace bi kasrin ra'i, da mara'un kasara, wa bi fathiha, ko mata fataha. Lughatani, ma da ya ce lugga ne guda biyu, wa abin nan, amma wal kasaru afsahu, yin kasara shine yahi. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, barkushi anna fatan, wani samari, min Aslama, cikin kabila ta Aslama, qala, ya ce ya Rasulullah, ya ka annabi Allah, inni uridu al-ghazwa, ina so yi gazwa, ina so a ta yaki tare da ni, wa laysa ma'iya ma ata jahazu bihi, kuma tare da ni ba abin da zan shirya wa in tai, ba abin hawa, ba abin bar mu gida, babu abin ɗawainiya, babu. Ƙala, sai annabi ya ce i'ti fulana, ka tai wurin wane, fa innahu qad kana tajahhaza fa marida, ka tai wajen wane, ya so taguwa, ya shirya mahita, amma sai Allah ya jarabe da rashin lahiya, ka tai wuri ne shi baka. Da Allah za a tahiya wa'azi, ka shirya komi komi ka tada, sai Allah ya jarabe ka da rashin lahiya. Sai an ce dan uwanka wane tahi, wane wane ya shirya komi da abin bar mai gida, ya so shinkafa, ya so kaza, ya so kaza, ta yadda za a yi sati, to bai iya tahiya, ka tashi baka kayan nan. Da Allah ya kazo gagara matsayin ka na agiji. To wanda da Allah tunda baka damar tahiya wajen wa'azin gida, Allah abin ga ka shirya ka bani da Allah ya tare su. Ya ce ma kai, eh, mutuna ga kai ko ku kai Allah ramma na kai wajen Allah ramma dan uwanka, da Allah wani tunda baka niyyar tahiya, na ji an ce kai sayya, ka shirya komai abin da zaka bar ma gida, habbuhin shinkawa ka sai, ka sai kaza, ka sai kaza, to ni zan tahi, eh, da Allah yana son ka ban abin ga da ka sai. Ko malami mai wa'azi, eh, wani an ce ka shirya kaza, ka shirya kaza, ina so a ban su in bar ma gida na ni kai ka tai, ni in tai, kai kai zaman ka aka ko an sa ya baka sai ya rage. Ya ce ɗauki buhun shinkafa shi dai. Eh, an ta sa'a ma wani ma ƙarshen ta bai baka. To barka shi sahabbai, saƙo na annabi ya tura ta wajen ne ya shirya tahiya, bai da lahiya, bai samu tahiya. Kamar za mu kalli wannan sahabi, fa atahu, kawai ya zo wajen wannan bawan Allah, fa qala, ya ce mai inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, yuqri'uka salam, yana ga yadda kai, shine yuqri'uka salam, annabi na ga yadda kai. Wa yaqulu, kuma ga abin da annabi ya ce, a'tini alladhi tajahhazta bihi, abin nan da ka shirya ma tahiya, tunda baka iya tahiya, annabi ya ce ka bani shi.
Faqala, sai ya ce ya fulanatu, ya kire mata shi, ya ce ya ke wance, a'tihi alladhi tajahhaztu bihi, duk abin nan da na shirya, duk kayan nan da na shirya zan ta yi muƙawai su, kuma ki sani wala tahbisi minhu shay'an, karki tauye komi, duk kwashi ke ki bashi, karki tauye komi. Duk bai isa ba fa, ya ƙara mataukidi, ya ce fa wallahi ina rantsuwa ga Allah, la tahbisina minhu shay'an, ba za ki taba tauye wani abu ba cikin wanga abu da nace ki bashi, fayubaraka laki fihi, kuma Allah ya sanya albarka ciki. Allah ba zai sanya albarka ba. Ko kun gano abin da ke nufi? Ma'ana idan kin ka tauye ko da ƙwara ɗai cikin abin da na shirya, to duk abin da mun ka ba su Allah ba sai albarka cikin shi. Allah ba zai sai albarka ba. Ba ta yi wa ki tauye wani abu kuma Allah ya sai albarka ciki, shine ake nufi. Kina duk abin da kin ka tauye, to Allah ba zai sai albarka ba. Ki ɗauko ki muka a ta yi jihadi. Wannan su ne sahabbai malam, su ne sahabbai. Ka auna, ka auna duk ta yadda za ka yi ta yada addinin Allah, duk ta yadda za ka yi ta ibada, ba ka samu tahiya ba, sai a ce ka ba wani musulmi ɗan uwanka ya tafi, ba shi ci gaba da wannan yaki. Da wuya mutum ya yarda ko? To kaga su sahabbai kuma da in mutum zai tahiya fa, mun gani Ka'ab bin Malik ya sayi taguwa, ga silke na yaƙi, ga takobi, ga abin nan na tariya, garkuwa, ga komi da komi. Kaga sai mutum ya shirya ne, ya kashe kuɗi, ya sayi komi, amma in bai samu damar ɗaya ba sai shi ɗauke shi wa ɗan uwansa, wani amshi ku tai, saboda na Allah ne, aikin Allah ne. Kuma sun san muhimmanci in ka ba mutum kamar kai ne ka tafi. To kuma gaba za mu ga wasu hadisi insha Allah cikin babi na gaba. Ya ce rawahu Muslim, babun fit ta'awuni ala albirri wat taqwa, babi mai karantar da mu taimakakeniya a cikin biyayya ga Allah kuma a cikin shin tsoron Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Allah ya ce ku yi taimakakeniya akan biyayya ga Allah kuma akan jin tsoron Allah. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce wal asr, Allah ce ina rantsuwa da zamani ko lokaci ko sallar asr ko lokacin sallar asr. Allah ce innal insana, lalle dan adam, lafi khusrin, yana cikin hasara, illa alladhina amanu, in banda masu imani, wa amilus salihati, masu aikata aikin ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi, masu wasiya ta gaskiya, wa tawasaw bis sabr, masu wasiya ta hankuri. Ya ce at-tawasi bil haqqi shine duk abin da suke wadi gaskiya ne. At-tawasi bis sabri, suna wasiya wa junansu ta hankuri, kullum suna karantar da junansu ibada ga Allah, sai ayi hankuri, ayi hankuri, sai ayi hankuri ake cin madadi, haka suke ma junansu. Qala Imam Shafi'i, Imam Shafi'i Allah shi mai rahama ya ce, qala Imam Shafi'i kalaman, mala ya ce Imam Shafi'i ya faɗi wata magana, amma ma'anahu, ma'anan magana tan da ya faɗa gata, ya ce innan nasa, lalle mutane, au aktsarahum, ko mafiya yawan mutane, fi ghaflatin, suna cikin rabkanuwa, suna cikin shagala, an tadabburi hazihi sura, dangane da tadabburi wannan sura, dangane tadabburi wannan sura. Ce mutane da yawa suna cikin shagala, kuma haka ne wallahi, inda muna tadabburi wannan sura ko da wasu abubuwa da muke kwarkwasa mu kanmu da mun bari, da wannan duniya ba za mu runguma mu kanmu ita, da mun cika da jin tsoron Allah, da kuma mun san wasiyya ta wadda Ubangiji ya yi ta gare mu, da mun shiga taitayin mu. Saboda duk wani abu na tsoratarwa, duk wani abu na shawara a kimtsa ka, wannan sura ta bayani dan ta tsoratar da kaiwa kowa na cikin hasara, sai wani da wani, sai su wani, sai su wani. Kenan me ake so? Ka shiga cikin su, kar ka shiga cikin hasara. Shi yasa sahabbai, har bambanci mu da sahabbai, yanzu ba ga mu tare ba, ko abokin ka zo wurin ka ziyara, to idan za su rabuwa kowane sai ya karanta wannan surar ɗan uwansa. Za a rabuwa, to assalamu alaikum, to bari ima wasiya. Yaqulu Allah ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim, wal asr, Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai an juma sai ma riƙe maka hannu. Bon, ni ma sauraron. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wallahi suke ma junan su wasiya wannan su. Ita ce ta ban kwana. Na tunatar da kai, ka tunatar da ni. Amma yanzu galibin mu rabuwa muke da ɓaci. Idan Allah ta yi shige, idan Allah ta yi kaza, da ɓaci ake rabuwa. La so. Koko a rabu da yin alƙawari, wani ho karkamance gobe ho. Wallahi karkamance, kai mana tanadi don Allah. Eh, ka yi mana tanadi, kuma tanadi daga na ɓanna ne. Eh, ni ma zan ce in gyara harka insha Allah wa ne. In Allah da ni ma zan abin nan. Kuma ƙarshen tarandebu na za a yi da wata fasika ko su fasikai. Shi ta shi haraka ma na samu kuɗi, shi ko shi harka zai ɓata musu kai. Ko zai gyara shahida, shi da mun gyara shahida ne yake yi. Allah zan gyara shahida sa turare ya gyara komai da komai. Kuma randebun gobe ne. Ba maki ɗaya gare su bai kai gobe. Allah sauka. Na'am, wa an Abi Abdurrahman Zaid bin Khalid al-Juhayni radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man zan tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jahaza gaziyan, kushi Annabi ya ce man jahaza gaziyan, duk wanda ya kimtsa mai jihadi, mutum zai taya da'awa, mutum zai taya jihadi, ya ce maka wane wallahi ba wani abu, babu komi, amma kuma za mu taya wurin wa'azi, ko za mu taya wurin yaƙi, za mu taya wurin da'awa. To wane kwana nawa za ku yi wa? Sati ɗaya za mu yi, ko kwana 10 za mu yi. To duk gidanka duk ini nawa ake ci? Duk gidana ini kaza ake ci. Misali, jika 10 10 ake ci duk ini, dare da ini duka. Eh, kwana nawa za ku yi? Kwana 10. Sai shi nesa kuɗi SSSS jika 200. Waɗanda su ne na gidanka, ka bar mai gidanka. Eh mana, wannan ka bar mai gidanka, su ko wannan jika 100 sai ka sa aljihu. Da Allah, in alaramma ne, duk inda aya ta sarka ba ta hitowa. Saboda Allah. To gashi magana Annabi ce, man jahaza gaziyan, duk wanda ya kimtsa ya shirya mai hita jihadi. Yanzu akwai jihadin da an gaba gare mu kamar yada da'awa cikin dazuka. Bayan Allah suna taya dazuka, wasu sai su kuma ba su da komi, ba su bar komi gidajensu, kuma haka suke tahiya. Kuma in kun gamu da su ƙarshen kuwa za ku yi. Haka ne. Shi yasa wasu ko suna son taya daji ba su iyawa, saboda ga lalura, ga can, ga can, ga can. Kuma ga daji shi na da kishirwar da'awa, kuma masu abu sun riƙe ka ana za yi. To dole mu tafayyace muku wanga hadisai domin gaba ɗaya mu muci da gaba ɗaya. Annabi ya ce duk wanda ya kimtsa, duk wanda ya shirya mai taya jihadi fi sabilillah cikin hayya Allah, Annabi ya ce barka shi matsayinka, faqad gaza, hakika kai jihadi. Wancan lokaci yaƙi za ta hiya, ka shirya masahabi, ka bashi gudunmuwa, ka bashi guzuri abin da zai bar ma gida ne, ka bashi abin da zai ɗauka ɗawainiya iyalinsa, da abin da zai yi lalura bisa hayya. Annabi ya ce yaƙin da ya tamka kai ne ka tafi. To in malami zai tawo ruwa zai kai mai haka wa, kana gidanka kana shan sanyi kuma kamar kai ne kai. Kariba ga aljanna kusa kusa, amma shaidan bai bari. Wani ma yan taimako an ta ce a taimaka za a taya wurin wa'azi, ko maluma kullun taimako, dole ne kun ta tashi wurin wa'azi, dole na ba ana ta wa'azuka, ba ana ta karatuka, saboda shi nan gida yana zo mai arfa, yana ji ne ko ina, wai ba ana ta wa'azi ba. To mutanen daji suna can ko arwala ba su yawa, ko suna da kishirwa, ko maluma suna da buƙatar shiga dazuka. Dole sai an haɗa ƙarhi da ƙarhi, dole sai an haɗa da'awa da dawa, sai komai ya ta daidai. Wallahi malam, Amma da'awa ita dai ba ta yi, dole sai an haɗa ta da da'awa. Ƙarhi shi dai ba shi, sai an haɗa shi da ƙarhi. Allah sa mu gane. Na'am. Allah sa mu iya. Amin, sun sha insha Allah. Da shi ne annabi ya ce man jahaza ghaziyan fi sabilillahi, duk wanda ya kimtsa, duk wanda ya shirya mai hita jihadi cikin hayya Allah, ka shirya shi ka bashi abin da tahiya guzuri, annabi ya ce faqar gaza, hakika kayi gazuwa, kayi jihadi. Ya wanda ya haka, annabi ya ce yayi gazuwa. Wa man khalafa gaziyan, to kuma ga wani, kuma ga wani. Wa man khalafa gaziyan, duk wanda ya maye ma wanda ya tahi jihadi fi ahlihi, wanda ya maye mai cikin iyalinsa, bi khairin, amma da alkhairi ba da sharri ba, annabi ya ce faqad gaza, shi ma ya jihadi. Mutum zai tahiya, duk larura take so kowa cikin gida ne kace wani tahi, duk matsala inda ta gida ta bayan ka tahi, wata larura ka faɗa mana a kai min sako, za a magance komi da alkhairi ba da sharri ba. Ba ka ce ai ya tahi ka mai mai da sharri, tunda kwana 10 na zai wa ke da ka san da koha ta budu. A'a, da alkhairi kan mai mai iyalinsa da alkhairi, duk wata larura kana taimaka ka ba su a tai ai. Kuma matsayinka na makwabtansa kuna lura da wasu sun shiga gida sun kata kaka ko ai kaza ko ai ku yi tsaye kamar shi na mai gidan annan. Duk wata fitina, duk wani abu kun tattare. Ba mutum ya ta da'awa ba kake komo gida ne an kace ruwa, an kace huta, mace na likita, yaro na likita. Wallahi an shaye haka ne. An shaye haka ne. Ni kaina na shaye zaka ruwa babu ruwa babu huta. Na shaye zaka gida na babu ruwa. Kuma muka iske lalurori daban-daban. To amma in kana can komi an gyara asiri lahiya lau, a lahiya lau ne. Da'awa kawai in ma sati za ya ce a ƙara kwanaki. Ya ƙara. Ya ce a ƙara kwanaki. Akwai masu da'awar da sai ga sun tahi, in sati an kace za a yi sai ga kwana 3 kwana 4 an komo. Lahiya, lalura ta sa an komo. Allah sa mu gane. Kusan gaskiya ɗaci gare ta ko? Eh. To muttafaqun alaihi. Na'am, wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. An karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ba'san, annabi ya tura ai aiki ila Bani Lihan, zuwa ga Bani Lihan min Huzail, daga cikin kabila ta Huzail. Faqala, ga annabi, ga abin da annabi ya tura sako a faɗa musu. Annabi ya ce liyam ba'is min kulli rajulaini ahaduhuma. Annabi na shela, annabi ya ce liyam ba'is, ya fita, min kulli rajulain, cikin kowane mutum biyu, ahaduhuma, ɗaya daga cikin su. Misali gidan ga naku, sai a ce mutum biyu annan matasa biyu, guda sheto guda ya tsaya. Duk inda akwai mutum biyu, guda shi tsaya guda shi tai. To kamar ka tambaya, shi wanda ya tahi lalura shi abinda shi gida ne, ɗaune gida ne, shi wanga da an kamar shi ne zai kula da komi. Mun gane, shi zai kula da komi, shi zai ɗawainiya, shi ko ta jihadi. To idan an kai haka, annabi ya ce wal ajru bainahuma, lada da wanda ya samu su bi za a raba mai ta. To mala ya ce nan abin da ake nuhi, kowane mutum biyu guda ya hita, kamar a ce kabila, to rabin kabila su hita, sarwa su tsaya. Wanda sun ka tahi sun tahiya da da'awa, sun tahiya da kalmar Allah, wanda annan su ko za su tsare musu mutuncin gidajensu. Yalla mun gane. Annabi ya ce kuma lada tsakaninsu, kamar wanda mun gani kuma za mu gani gaba, wa da ƙane ne, sai sun kai shawara, sun ce to kaiwa ne ka riƙa taya makaranta wurin annabi, kana yau karatu, Ni ko yanzu ta yana ƙwarugo yana fiɗo kuɗi. In mun ka saka ni karatun ni samu wurin annabi in karantar da kai, kai ko abin da ka samu can sai a raba. Haka sun kai rajeniya. Da Allah ya tambaye ku, wai samun ci riba? Mai karatu wanda ake ba karatu ko ba haka ba? To amma ga idanun mutane wa ka yi ƙwaruwa? Ga idanun mutane mai taya shi da ko shi ƙwadugo shi na aka yi ƙwaruwa. Wanda shi karatu wannan shi na karatu, kai ko ka ta kawo da ko kasan dai ba ɗaya ba, kaza kaza. Dibin shi kai wanda ke taya shi ƙwadago ya yi wahala. Wanga wanda yake karatu ƙwaro shi ne yake yi. To kuma haka ta faru. Ko da jiya mai taya shi ƙwadago ya ka ƙara ɗan uwa ne wurin annabi. Ci annabi Allah. Shi wani kullum sai dai da zaune a takamai a takamai. Annabi ya ce hitar da kake yi kana yawan ƙwadago ai saboda shi ne kake samu. Saboda shi ne kake samu. Mun gane? Saboda shi ne kake samu. To zan kace ma 'yan kasuwa saboda karatuttukan da malumma ke yi na Allah ke ƙara muku wadata, suna yarda? Ba su yarda ko? Amma in suna karatu su san da haka nan. Amma yanzu ba su yarda, amma in suka cimma karatun za su san da haka ne. Allah ya sa mu gane. To shine annabi ya ce cikin kowane mutum biyu mutum guda ya hita, wal ajru bainahuma, lada tsakanin su. Wannan rawahu Muslim. Wa Nabi Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laqiya rakaban. Annabi ya haɗu da wani ayari na mutane matahiya. Bir rauha'i, ga wurin da ake kira rauha'i. Faqala, sai annabi ya ce manil qaumi, su wane ne wannan? Kaga ga hadisi ko je mu yi karatu ne ko shekara jiya ne can gidan Malam Muhammad. Annabi ya ce manil qaumi, manil qaumu, wannan mutane su wane ne? Qalu, sun ce al muslimun, musulmi ne. Kadibo, annabi yana tahe ya haɗu da wasu tawaga ta al'umma, musulmi ne, annabi bai san musulmi ba ne. Mun fahimta? To su ko za mu gani da annabi ya tambaye su, faqalu, ya sun ce man anta, to kai wane ne? Su ba su annabi ko musulmi ne. Yalla mun fahimta. Da a karanta da kai lalle addini ya yaɗu, har ga wasu can musun musulunta, annabi bai san su, kuma sun musulunta su ba su annabi. Da sun ga annabi ne, sun ga gano shi ne annabi. Ƙala, sai annabi ya ce musu rasulullah, tunda sun tambaya sun ce mana anta, kai wane ne? Annabi ya ce rasulullah, ni manzo Allah ne. Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyyan. To ashe aiki haji ne za su ta yi. Wata mace tana rungume da ɗanta, sai ta ɗago shi haka ga annabi, ta ce alihaza hajjun ya annabi Allah? Faƙala, ta ce alihaza hajjun, yanzu annabi wannan shi na da aiki haji? Ƙala, annabi ce na'am, ƙwarai ku, walaki ajaru, keke da lada, zai yi aiki haji kuma keke da lada. Kaga at-ta'awunu ala albirri wat taqwa. Dan me an ce sab ita ake ita adda lada? Yaro yana da alƙalami, ya sai ne zai aiki, amma me za ta yi? Za ta koya mai nan kaza ake, nan kaza ake, nan kaza ake. Kamar da an ce mu koya ma ɗayan mu sallah, duk ɗan da ka koya ma sallah ka kimtsa shi iya addini, ya iya sallah, duk abin da ya kai na za ba lada. To amma kaga da yawa uwaye su bar ɗayan su ta kwana, babu ruwansu da karatu, babu ruwansu da addini. Kai makanka hasara. Dan duk yaron da ka kimtsa ya san addini ya iya bauta Allah, duk abin da ya kana da lada, kai ne za a ba lada. Kamar wani babba ne yayi, za a baka ladan yayi. Kuma gashi ya gino akan tarbiyya. To kun ga wannan mutane sai Allah ya arzikta su da zama mi sahabbai. Yanzu inda ba su ga annabi ba, kuma sun yi imani da annabi, kuma zamani guda da annabi, sai dai kash ba su ga annabi ba, ba a kiransu sahabbai. Mun fahimta? Dan shi sahabi sai ka ci kaida uku: ka yi imani da annabi, ka ga annabi, kuma ka mutu akan wannan. To kaga su inda sun mutu akan imanin su da annabi amma ba su gane ba, musulmi ne. Kamar Najashi ya zamani ɗaya da annabi, har ɗaura aure ma annabi can gari ne, Amma gashi ba a kira shi sahabi. Mun fahimta ko? Eh. To shine annabi ya ce kware ko, amma lada keke da lada. Rawahu Muslim. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce al-khazin. To kuma ga wani, kun san karatu hadisai malam, wallahi idan mutane na karatu hadisai ko za su kimtsu su zama mutanen kirki. Shi yasa wanga littafi malam, kaga Riyadu Salihin kin ga cikin dai littattafan addini, kai saurin kamo wa littafi wanda ya harhaɗo mu'amala da yadda mutane za su gudanar da sha'anin rayuwarsu, da kwadaitar da mutane, zaburar da mutane, da tsoratar da mutane, da sauran abubuwa, sai ka sa shi na gaba gaba, yana karanta da mu'amala daban-daban. To yanzu gashi za mu ga shi ko hadisi na gaba zai karanta da mu ɗan aike. Ɗan aike, mun ga ɗan aike, bari mu faɗi gani. Yace alkhazinu almuslim. Kaga ainihin alkhazinu sai ka ce mai tsaro, mai gadi, ko kamar yanzu an ka saka kula da taska ko shago, sai a kira ka alkhazin. Ya an saka kula da gadin mangazu ko kaza, alkhazinu ko. To amma nan za mu ga ma'ana ta gaba, kamar ce ɗan aiki, ɗan aike, mun gane. Shine annabi ya ce alkhazinu, ɗan aike, almuslim kuma musulmi, al'aminu amintacce, allazi wanda yunfizu yake zartar da ma umira bi, abin da aka yi mai umarni, yake tabbatar da abin da aka yi mai umarni, shine yunfizu, wanda yake zartar da, yake tabbatar da ma umira, abin da ma umira bihi, abin da aka yi mai umarni, abin da aka yi mai umarni yana zartar da shi. Wa yu'tihi, sai ya bayar da shi, kamilan cikakke, muwaffiran daidai. To annabi ya ce bayan ya ba su kuma tayyibatin tayyibatan bihi nafsuhu, rayuwa ta tana mai jin daɗi, babu kyashi. Fa yurfa'uhu, sai shi miƙar da wannan abu, ila allazi umira bihi lahu, zuwa ga wannan wanda aka yi ma umarni shi bashi. Annabi ya ce ahadul mutasaddiqaini, tamkan wancan ne da ya sadaka. Mun gane ma'ana? Yanzu bari in muku misali, sai in hiddo jika 50 in ce Malam Jabir ba Malam Sanusi shi ko ta kai mawa ne, ta kai mawa ne. Karka ba za ka ga cewa kai wannan ga kuɗi duka wani za ka ba, ko kwanan baya an bashi, ko kwanan baya ta mai. A da an ka ba ka ba wani, ka ji daɗi cikin rayuwarka, kuma ka zo ka miƙa mai wani ga alkhairin ga yaji wani, kana mai jin daɗi, to kamar kai ne ka yi. To amma ya kashe bakin ciki ba, in mutum shi bakin ciki ba da babu lada, saboda akwai wanda ba su alheri, akwai wanda ba su uwaye su na alheri, ko yannan su ko ƴan uwansu. Yanzu wani in ka ce mai taimaka, ya taimaka ya kwaso, jibi ka ƙara an ka dai turuwa ne zaka kawo. To wani lokaci in ka ce ta kai mawa ne, har sababbin nan ne mutane, wallahi mutane dai kaza dai kaza, kaga ba su wani an kai shi kai, amma mi zai yi ya shi ta gunguni, to bai samu wancan lada. Amma da an ka ba ta kai mawa ne, kana mai jin daɗi, babu kyashi ne cikin rayuwarka, babu aibantawa, babu ragewa. In ka zo ka bashi, annabi ya ce kamar kai ne kai. To kaga ashe ko wannan ɓangare, ashe masu aiki ƙasan mawadata in sun ka tsarkake niyoyin, sun ka zan mutanen kirki, suna da lada. Don an ka baka ba an ce ta kai mawa ne, kana mai jin daɗi, kamar kai ne kai. To haka ma ɓangaren zakka, sun hidda zakka, watakila ku ne ake ba ku rarraba. Wallahi duk wanda ka zo ka ba shi cikin jin daɗin rai, kamar kai ne kai. Kar ka shi kyashi, ko miliyan guda an ce ta kai mawa ne, kai wanga duka miliyan guda uku na ka ɓata mutane, kai mai abi ne. Kuma karkato fara ka hori, wallahi shegen nan kaza an ka bashi, ni wallahi yadda so in rage su, bai yi ba, baka da lada. Kai mai abi ne lahiya lau, ka ji daɗi kamar kai ne kai, to Allah zai baka lada kamar kai ne kai. To kaga ashe sunnan annabi tana kimtsar da mu, tana gyara ɗabi'o'in mu, Mu zan mutanen kirki. Duk saƙon da an ka ce tai kai masu wani, tai kai mawa ne, ka ji daɗi kamar kai ne ka yi. Duka tauye kuma haƙƙin kowa, Allah zai baka lada kamar kai ne ka yi. Ba baka da kuɗin hidda zakka wajen Allah kamar mai hidda zakka kake. Dan duk wanda an ka baka ka kai mai baka tauye haƙƙin shi. Allahu akbar. Na'am. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, allazi yu'ti ma umira bihi, wanda yake ba da abin da aka mai umarni. Mala ya ce wa dabatu, sun rubuta almutasaddiqaini. Kun ga can he sami almutasaddiqaina ko? To ya ce wa dabatu, sun rubuta almutasaddiqaini da kasara. Yace kaga bi fatahil qafu, da yamma qafun fataha, ma kasarin nuni, ta da yamma nunun kasara nunin, a ala ko ala tasniya, akan tasniya kenan biyu, mutum biyu. Yanzu misali da mun ce mutasaddiqaini, mutum nawa? Mutum bi. Amma yanzu aka ce al mutasaddiqi, abin da Allah ya ce wal mutasaddiqati ko wal mutasaddiqaini da mi ko wal mutasaddiqina, kai so in ce da ce wal mutasaddiqina, kaga fata ce ko kasara? Wal mutasaddiqi na, ko ba haka ba? Da yima kafin kasara da yima nunun mi fataha, to kaga nan ba mutumi ba ne, jam'i ne. Amma ce al mutasaddiqaini mutun nawa? Mutum biyu. Da shine yake ne. To shine ya ce ala tasniya wa akasuhu, akasin shi alal jam'i, da ka kawo akasi ne akan jam'i ne. In kai ma nunun abin nan kafun abin nan kasara, kai ma nunun fataha, alal jam'i ya zo akan jam'i. Wa kalamuhu ma sahihu, ya ce duka wannan magungunan su guda biyu sahihu, ingantattu ne. Lokaci ya ko? Kenan sai darasi na 30 da 31. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu da ɗaya cikin zuciyoyin bayansa. Kenan gobe tafsiri kamar da aka saba. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanin ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makomin mu, Allah ya kyauta makomin mu. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin su zuwa gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.